Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna ƙara roƙon salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa salati da daraja da aminci. Mun tsaya akan wata wada wasduqi, ka zamto mai sauke kanka kuma mai gaskiya. Tahalla bil adli, ka zamto mai adalci. Ita a rayuwa komai za ka kai shi da adalci. Mun gane? Adalci, wasu suna ɗaukan daidaito shine adalci. Akwai lokacin da daidaito yake zama adalci, akwai kuma lokacin da adalci kawai shine adalci. Ko? Wanda ya riga zuwa shi ya fi cancantar guri. Wannan menene? Adalci ne ko? Ka ba wai daidaito kai ba. A ce ai da wannan da wannan duk daidai suke, duk da wannan ya riga ko wannan ya fi cancanta. Kakka zo ka ga Malam Aminu ya zo zai yi rabo na kyaututtuka, ya ba wanda ya haddace izu 4 guda 4, ya baka guda ɗaya, ka ce to ya aka yi haka? Ai dole an za a yi adalci a ba mu duka daidai wa daida. To adalci shine sanya ba inda ya dace, kuma kai ma ka yi wa kanka adalci, kuma ka yi wa waninka adalci. Wabil ihsani, kuma ka zamto mai kyautatawa. Akwai adalci, akwai kyautatawa. Shi kyautatawa ya haura adalci, da haka akwai abin da ma mutum bai cancanta ba, amma haka za ka ƙara mishi a babin kyautatawa. Wal afu, ka zamto mai afu, an maka abu ka yafi. Wal wafa, ka zamto mai wafa. Wafa shine cika alkawari da kuma abin da Hausawa shi ma dai suke ce mai alkawari. Wato akwai abin da in mutum yi maka na kirki, to ya kamata gaba ya san cewa ya yi wa ɗan halas. Mun gane cewa ka yi abin da ya kamata. To shi ma wani yana cikin wafa. Wal itqan, komai za ka yi shi da kyau. Sallah muke fuskanta ko? Da haka duk wanda ya san tela ne shi, in an bashi ɗinki, kar kawai yayi mutum ma wanda an jima mutum zai zo yana kuka da shi. Mun gane? Ya yage ta nan gurin, ko an baka kafinta ka je ka saka katifa mara kyau, ko an baka ya sunan shi, ko an baka gyaran babur ka ƙi kulle noti da kyau, ko an sa ka gini ka ƙi, ko an ce zo kai hadda, ka zo ka ba da irin haddan nan da an neme ta an jima babu ita. Da bayan? Oke, rabani da malam. To kaga kun san irin haddan nan, in ka ce wa mutum jibi ya zo ya maimaita ba zai iya ba. To kaga babu itqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana son duk abin da zaka yi ka kyautata shi. Ko me zaka yi, in dai zaka yi abu to kawai ka yi shi da kyau. In ba za ka yi ba kakkai, amma kakka yadda a baka wani aiki kuma ka yi shi mara kyau. Kuma wallahi malam, ɗaya daga cikin sirrin rayuwa, ko kyauta za ka yi abu ka yi shi da kyau. Kakka yadda ka yi aiki mara kyau ka ce ai waɗannan ɗan kuɗi kaɗan suka biya ni, ni ma bari in musu aiki bija bija. Ka kashe kanka a rayuwarka. Kun san me yasa? Dan Allah yanzu idan ka je gida ka zauna a kujera ka ga ta haɗu, aka ce maka wannan kujerar wane ne ya yi ta, in ka tashi neman kujera wa za ka nemo? Shi za ka nemo. Sai ka zo ka zauna a wata kujera tana mintsininka, sai ka ce waye, aka ce wane ne. Ba ruwanka da lokacin nawa aka biya shi. In ka zo za ka yi aiki aka ce maka ga wanda zai maka aiki, me za ka ce? A'a. To a rayuwarka duk abin da za ka yi, ka yi shi da kyau. Saboda in kana yin abu mara kyau to rayuwarka kake rusawa, ba wai wanda ka yi wa aikin kake rusawa ba. Sunin lisana, ka kiyaye harshenka. Kaga yawan hira, wallahi sai ka guji yawan hira. Kakka yadda a samu majalisar hira. So in kana da majalisar hira, to in hira mai amfani ta kare za a shiga mara amfani. In ta biyayya ga Allah ta kare za a shiga ta saban Allah. Za a yi ƙarya, za a yi gulma. Mafi yawancin hirarrakin mu gulma ne. Mafi yawancin hirarrakin mu wallahi da za a ƙirga mutum zunubin da yake samu a hira, da kowa a cikin mu ya guji mutane ma ya koma ya kulle kansa, daga fitowa masallaci sallah sai fita gurin sana'a. Gun sana'a amma ba zai kafa teburin hira da mutane ba. Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alheri a da yawa daga cikin tattaunawarsu, illa man amara bi sadaqati, face wanda ya umarni da sadaka. In kaga tattaunawa ta yi kirki, to zuwa ne na samu assalamu alaikum ala amin, kaga wallahi can gurin akwai waɗansu marayu ɗin nan, an tashi yin abu kaza a saka su. To wannan mai kyau ce. Aw ma'arufin, ko ka zo ka ce wallahi kaga ya kamata a ɗan yi wani abin kirki, a yi daura da Ramadan ɗin nan yara su yi karatun Alkur'ani. Aw islahin bainan nas, ko ka samu na ga wani fa yanzu suna faɗa da juna kuma da suna zaune lafiya, ya za mu yi musulhunta su? To kun ga wannan duk hirar da ta fita daga cikinta babu alheri a cikinta. In dai ba umarni za ka yi wa Allah biyayya ba, ba umarni za ka yi sadaka ba, ba umarni za ka yi sulhu tsakanin mutane ba, to kawai a haƙura da hira.
Mafi yawancin hira gulma ce. Wane wane ya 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 ai kaza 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 kaza, kana ta tara kanka zunubi. Wato wannan wani wata wannan yake da suna ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wance dai idan tana so ta ce gajeriya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kin faɗi kalmar da in aka tsoma ta cikin teku sai ta ɓata shi. Kalma ɗaya ta gulmar wani, muninta da bala'in da ke cikinta da ƙazantar da ke cikinta, in aka cusa ta cikin ruwan teku za ta lalata shi. To tsakani ga Allah, in ɗaya daga cikinmu ya je lahira ya tadda duk ayyukan alherinsa ya ga datti a kansu, aka ce ai ka cika su da zagin mutane da cin mutuncin mutane. Allah ya tsare. Da haka ka kiyaye harshenka. Duk magana in zaka faɗa, wato ka ɗauka cewa duk wata kalma ɗaya da zaka faɗa kamar kana da akawun ne a banki ana ciran maka ₦1,000. Duk kalma ɗaya ₦1,000. Ya kake gani? Kowace magana zaka faɗa? Eh, a ce duk kalma ɗaya in ka faɗa minus 1,000. Da haka kana zuwa ka ce kuna lafiya, an cire 2,000. Ai wane ya yi kaza. To kaga daga nan in ka san tsadar kalmar ka, to sai kaga cewa duk inda zaka faɗi kalmar nan, to da jawo maka abin da ya fi 1,000 alheri. Kaga kamar yanzu idan ka ce kuna lafiya, kaga wannan kalma ce mai daɗi wadda kake sa ran zaka samu me lada, wal kalimatu tayyibatu sadaka. To ka san cewa abin da za ta jawo maka, ko cewa aka ka biya ka ce kuna lafiya za ka biya, ko ba haka ba ne ba? Amma yanzu dan Allah abubuwan da gulma suke jawo mana, in aka ce cire kuɗin mu ake in muna yi, zami ba za mu ba. Ko kuma a ce duk kalma ɗaya da kake faɗa za a rage maka kwana ɗaya a rayuwarka. Wafazil jawari, haka kiyaye gabanka, kada kai saɓan Allah, kunnanka kakka saurari saɓan Allah, idanka kakka kalli saɓan Allah, jikinka kakka yi saɓan Allah da shi. Ahibba kulla muslimin, duk wani musulmi ka ji kana ƙaunarsa, duk musulmi kuma kana ƙaunarsa gwargwadon yadda ya riƙe musulunci. Ko ɗan bid'a muna ɗan sansa saboda tauhidi in bai fita daga in yana in baya shirka. Duk wanda yake shirka wannan mun riga ne mun aje shi gefe. To ɗan bid'a muna ɗan mai so kaɗan, amma kuma muna haɗa shi da tsanarsa saboda me? Saboda bid'a. Haka nan mai saɓan Allah shi ma, ko duk ƴan nanayen nan su ma muna ɗan son su kaɗan dai tunda musulmi ne, sannan kuma muna ƙin su saboda me? Saɓan da suke yi. Mutum ahlus sunna kuma mai biyayya ga Allah, mai neman ilimi, mai aiki da shi, wannan shi kuma fa muna son sa sosai saboda wa? Saboda Allah. Mun gane? Da haka kun nasiha, ka zamto mai nasiha. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da nasiha. Nasiha shine ka yi abu tsakaninka da Allah. Mun gane? Shine kusan ma'anar kalmar amana tana kusa da ma'anar kalmar nasiha. Yanzu a ce malam an kawo mutum zuma, kaga to idan da mix a ciki to ba a yi nasiha ba. Amma in ta zama zuma ce tantagarya, sai a ce wannan asalun nasih. Ko haka na aka samu nono babu ƙarin ruwa a ciki, sai Laraba su ce labanun nasih, ma'ana tantagarya ne babu algush a ciki. To haka in ka faɗa wa ɗan uwanka gaskiya, mutum ne ya zo ya ce maka ai wanan nan wato na fahimci cewa maƙiyina ne, kai kuma saboda kaga in ka ce mishi bai kamata kai haka ba zai ji haushinka, sai ka ce ai gwanda ka taka shi, gwanda ka mai kaza, ka ba kai nasiha ba, ko ba haka ba? To ka faɗa mutum abin da ko a lahira ya zo ya kalli magana ka zai ce tabbas wani gaskiya ya faɗa mu. Kawai ka kalli Allah, kar ka kalli in dai kana son burge mutum fa ba za ka mai nasiha ba. Na kun gane? In kana son burge mutum, a yanzu kamar ku yara ne, yanzu akwai lokacin da yaro zai zo ya yi laifi ka mai tsawa, shi a gurinsa gani yake yi wannan tsawar da kai mishi cutar da shi kai. Kai kuma tsakaninka da Allah ka san ko ɗanka ne iya abin da me za ka yi mishi kenan, saboda so kake rayuwarsa ta inganta. To wannan shine nasiha. Amma in na biye maka ana karatu ka ce malam kallo nake so in yi, nace Allah sarki je kai kallo. Ya ce malam zan je filin bal, ka ce je ka. Malam ana da biki a makwabtan kannan dangin hanyar gidan kakanninmu, na ce je ka, ba sai ka zo makaranta ba. Tsakani ga Allah na ma nasiha? Babu nasiha anan. To ka zamto mai nasiha.
Taqabbalin nusha, to kuma kai ma ka karɓi nasiha. In an faɗa maka gaskiya ka karɓa. Min athiqati, daga amintattun mutane. Wa kun muhafizan ala salati, ka dinga kula da sallah. Sallah ana cewa Allahu akbar, to lokacin sallah yayi. Ma'ana Allahu akbar shine Allah ya fi komai girma. Da haka duk sauran abin da muke yi bai kai Allah ba. Da haka mu kula da sallah. Wa waqta kashghalhu bil intifa'i, lokacin ka kuma gaba ɗaya ka ƙarar da shi a cikin amfani. Duk abin da za ka yi, ka yi amfani da lokacinka. Kaga asarar lokaci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wanda zai yi rana ɗaya a rayuwarsa, rana ɗaya sa tafi shekara ɗayan wani. Rana ɗaya ta wani tafi shekara ɗaya ta wani. Naka kakka yadda kai asarar lokaci. Yanzu mun yi break. Wani da aka yi break ɗin nan shi kawai sai ya ɗauki lokacin hira ne ko lokacin tsokana ko gulma ko kaza. Wani kuma daidai lokacin nan sai fara istighfari ko sai fara tunani akan abin da aka yi karatu, me ya gane me bai gane ba. Kima abin da suka yi ya zama ɗaya? Bai zama ɗaya ba. Kun san da yawan mu muna zuwa yanzu bari in tambaye ku wani abu. Ni dai na san in dai a wata ɗaya aka iya haddace izu 4, to insha Allah tabaraka wa ta'ala shekara ɗaya da rabi ya isa haddace alqur'ani. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma za ka mutum ya shekara 12 yana zuwa islamiyya bai haddace ko izu 2 ba. Akwai su ko babu? Shekara 12 mutum yana zuwa islamiyya kuma ba shi da hadda izu 2. To sai ka ce watakila ba wannan yake koya ba, tauhidi yake koya. Kana fara mai tambayoyi akan tauhidi ka ji me? Zero. Ka mai tambayoyi a hadisi ka ji me? Ka mai tambayoyi a fiqh ka ji me? Kuma yana zuwa makaranta. Kun san me yasa? Saboda idan ya je makaranta za a ce awa 6 ake a makaranta, amma shi minti 10 yake a makaranta. Kun san ta yake minti 10? Farko sai ya yi ƙoƙari ya yi lattin minti 20. Kagan awa 6 za a yi, saura awa 5 da minti 40. In an kusa tashi sai ƙoƙari ya sanfe minti 20, nan ma ya ƙara cire wata. Ko? To in ko ya zauna, duk sanda idan malam baya kansa ba karatu yake ba. Da haka idan ya awa 3 amma idan malam a kansa minti 3 ne, to karatun minti nawa ye? Minti 3. Na Allah wannan shekara 12 akwai abin da zai iya? Babu. Saboda sunan yana zuwa makaranta ne amma me? Baya amfani da lokacinsa. Da haka lokacinka ya fi maka kima akan kuɗinka. Yadda dai ka san ni dai yanzu, dan Allah yanzu kana zaune ka ga abokinka ya zo ya ɗauki hularka, ya ɗauko ashana ya kunna mata wuta. Ya za ka yi? Eh? Za ka ƙwace hularka, haka ne ko ba haka ba ne? Kai ya kunna mata wuta. Kana gani ma ya ɗauko ashana za ka buge hannunsa watakila, ko kai kai shi ƙara gurin malam. To amma ga abin da ya fi hularka tsada lokacinka, sai abokinka ya ka zo ka ɗauki littafi za ka yi karatu, ya ce, ka san me aka yi shekaran jiya? Yanzu me yake so ya ƙona ma? To, da lokaci da hula wanne ya fi tsada? Da lokaci da riga wanne ya fi tsada? To sai ka zauna ya ƙona ma lokaci? To, ku ba kanku amsa. Wal mala fahfazu ani daya'i, kakka saki ka banzatar da kuɗinka. Ka zama mai adana kuɗi. A'a, da malam ɗazu ya ce mana mai kyauta, yanzu kuma ya ce mu adana kuɗi. Ai kuɗin da kai kyauta da su, su ma adana su kai. Saboda ka ajiye su ne a inda za su amfane ka nan gaba. Yanzu wanda ya zo ya ɗibi masara, ya haƙa ƙasa ya binne, zai yi shuka. Za ku ce mishi ya yi asara? Me yasa? Shuka waye ko? To haka wanda ya bayar saboda Allah shi ma me yayi? Shuka waye. Amma kaga a gurin burge mutane, kai kana so a ce kafi kowa a garin ku hula, kafi kowa a garin ku riga, kafi kowa a garin ku waya. Ka je ka biya kuɗin kallo a gidan kallo, ka je ka biya kuɗi a tura ma fim, duk wannan asarar kuɗi ce. Ka je ka wannan, a je a ɗibi kuɗi a je liƙi gidan biki a yi waye, duk waɗannan ƙona kuɗi a banza. Ko kuma ka fito tun da ka fito titi ci banza ci wofi, duk abin da ka gani a kullum mashi ta haita taraita. Ko wani ya ce mara ba, ya ce wallahi nama na gani ne sha'awar sa na siya, ya ce amma dai ina fata ba duk sanda ka ji sha'awa abu kake siya ba. Ya ce saboda ya kai makura a ɓarnar kuɗi ya zama duk sanda kai, ba wai an ce na'am wata ran kai sha'awa ka siya, wata ran kuma me za ka yi sha'awar amma ka danne ta, saboda ya zama kana da control akan rayuwarka. Mun gane? Akwai wani bawan Allah Shine maƙurar lissafi a rayuwa. Abin da yake yi shine idan gonarsa ta fitar da amfani, to zai raba amfanin gida uku. Ɗaya zai kai gidansa. Kaga in amfani ya yawaita, su ma gidansa me za su basha-basha, ko ba haka ba ne ba? A ci mai daɗi. Ɗaya kuma zai yi sadaka da shi. Ka duk sanda amfaninsa ya yawaita, sadakarsa ita ma me ta yawaita. Ɗaya kuma zai ajiye shi saboda maida shi cikin gonar tashi. Kaga shi ma duk sanda amfaninsa ya yawaita, shi ma gonarsa za ta ƙara me yalwata da bunƙasa. To kaga ko baka iya yin 1/3 yadda ya ba, to kai wani abu mai kama da haka. Ya zama a rayuwarka kuɗinka in ma dai ka je kana kyautata waɗanda Allah ya ɗora maka na nauyi a kanka, iyaye ne ko 'ya'ya ko 'yan uwa ko mata, ka kyautata musu. Kaso na kuɗinka ka je kai sadaka ka taimaka wa talakawa. Kaso na kuɗinka ka ƙara wa jarinka ƙarfi, saboda in jarinka ya ƙara ƙarfi, gidanka za su ƙara samu, talakawa da kake ba su ma me za su ƙara samu. Amma kakka yadda a banza kai ne an ce maka wannan mota a yanzu babu irinta a duniya, ba gaira ba dalili, ba buƙatar ta, kai sai ka siye ta. Yanzu da yawa daga cikin masu siyan wayan miliyan 1 wallahi ba sa buƙatar wayar 100,000. Da yawa ba sa buƙata. Mun gane? Amma kawai me sai ya siya. Shi abin kana buƙatar shi bai yi yawa ba. Ko? Malam yanzu fi sabilillahi, yanzu idan sarkin garin nan malam ya gina gida ya aje ɗakuna 30 a cikin gidansa, da aka ce ya yi ɓarna? Bai yi ɓarna ba, yana da buƙata. Saboda me? Zai iya yin baƙi, zai sauke su. Amma kai kawai saboda kai ne ɗan gidan alfahari, baka taɓa yin bakon da ya ci ma ɗaki biyu, baka gina gida mai ɗaki 30. Menene wannan? Ɓarnar kuɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka ka kiyaye dukiyarka, ka kiyaye dukiyarka. Wannan nasiha ce, in kai wasa da ita to za ka zo ka tadda duk ka lalata kuɗinka a banza. Sannan ƙarshe ka zo lokacin da kake buƙatar su su ce maka neme mu. Bihimmatin ta'allamil mufida, ka sa himma ka koyi duk abin da zai amfane ka a addinin ka farko. Ka tsaya ka koyi addini, sannan a rayuwa duk abin da zai amfane ka shi ma ka koya. Wa tali al-kutuba, sannan ka dinga leƙa littattafai, tanal mazida, za ka ta samun ƙari. Littattafai su zama abokanka. Kaga Facebook, ajiye shi. Kaga WhatsApp, ajiye shi. In ya wuce na neman zumunci na minti 15, ajiye shi. Mun gane? Mafi yawa lokacin mu ƙona shi muke yi a ciki ba da amfani ba, sai ma saɓan Allah da muke fita da shi. To amma idan ka mai da lokacinka ka ɗibi littattafai malam, sai ka ga malam kana ta yawon duniya a cikin littattafan nan. Ka je ka gaisa da su an tara su baka labarinsu. Ka dawo ka tafi zamanin sahabbai su kuma su baka labarinsu. Ka tafi China, ka tafi India, ka tafi Morocco, ka tafi Misira, ka dawo Saudiya, ka dawo Najeriya, ka tattauna da tsofaffi. Yanzu kai tunani, rayuwarka zuwa yau, kana ganin wayen da kake da shi sanda aka haife ka shi kake da shi yanzu? To yanzu idan ka samu mutum ɗan shekara 60, ai kana ganin ai ya samu wayewa a rayuwa ko? To sai kake so ka je ka zauna da ɗan shekara 60 ɗin ne ya baka hikimominsa na rayuwa. Allah sarki, sai kuma kai tafiya, kafin ka dawo sai ka ji an ce ya rasu. Shikenan ka rasa wannan ƙofar. Amma kuma hanyar da zaka iya samun shawarar mutumin da shekara 1000 ya mutu shine ka ɗauki me? Littafi. Kai ka san da in ka ɗauki littafi ka san da wa zaka dinga shawara? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala in kana so komai zaka yi a rayuwarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka shawara, ɗauki Riyadus Salihin. Duk abin da zaka yi na faɗa maka akwai shawarar shi a ciki. Kawai yau a rayuwarka ka rasa me zaka yi, me ya kamata ka yi yanzu, ɗauki Riyadus Salihin ka karanta daga farko zuwa ƙarshe, sai ka ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawarar me ya kamata ka yi. Dan Allah shawara da Annabi sallallahu alaihi wasallam wasa ce? Eh, to ka karanta littafai zaka samu ƙari. Wahtarimil kitaba, ka girmama littafi, ka girmama littafi. A san ba ka zo littafi ka jefar da shi inda ka ga dama ba, ka ga littafi ta ko ina a yaga shi, a mulkuta shi, a dukunkuna shi, ba haka ba ne ba. Mun gane? Ka ji littafin nan ka adana shi. Yanzu dan Allah idan yanzu yau aka ce an naɗa mutum sarki, bayan wannan an naɗa mutum an bashi takardar sarauta cewa wannan takardar sarauta ce, da Allah zai zo ya banza ta? Ya zai yi mata? Adanawa, ko ba haka ba ne ba? To haka ya kamata ka zama da littafin ka, ka kimanta shi, ka ji cewa wannan abun babban abu ne. Haka nan wal mu'allima, malamin ka, ka girmama shi. Babu wanda yake amfana ka irin malamin ka. Malami shine duk duniya duk wanda ka samu baya so ya baka mafi kyan abin da ke gurin shi in ba malamin ka ba. Yanzu dan Allah idan mutum yana da gidaje, Aka ce bayar da gidan shi, kuna ganin asaran shi zai ɗauki gidan da ya fi kowanne a ciki ya bayar? Eh, ko siya aka zo yi, in dai yana da zaɓi zai siyar da wanda ya fi kowanne? Eh, sai dai fin ƙarfin shi aka yi, ko kuma rayuwa ta sa dole zai siyar. Amma kowa so yake ya riƙe abin da ya fi komai, ya riƙe shi ne a gurinsa. Amma duk duniya ka san waye in ka zo gurin shi sai ya yi tunanin to a cikin shi yanzu shekarar shi 10 yana karatu, sai fata na a duk karatun da ya wanne ne ya fi tsada shi zai ɗauko ya baka. Wa yake yin haka? Malami, ko ba haka ba? To saboda haka girma malaminka, wa akrimanna mastata'tal ulama, ka daraja malamai ma duka, ba wai sai malaminka ba. Duk malamin da yake riko da addini, yake riko da sunna, to ya zamto abin girmamawa a gurinka. Aqbil wa ansitanna lil muhaddithi. Idan mutum yana maka magana, in dai magana mai fa'ida ce, to ka kalle shi, ka kasa kunnanka. Mutum yana ma magana kana in me kace? Ko yana ma magana kana ko kana. Mun gane? Idan za ka yi magana da mahaifinka, za ka yi magana da malaminka, kai abokinka, in magana arziki yake maka, kasancewa ba wai ƙona lokaci za a yi ba, to ka tattara hankalinka ka saurari magana. Mun gane? Shi ne za ka zama ka kimanta magana, kuma shi ma abin da yake ran shi zai baka. Amma ko shawara na zo baka, na ga yana magana hankalinka yana can, ni ma me sai in yi wani gurin, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka wanda yake maka magana, kuma a rayuwa sirrin ɗaya daga cikin sirrin nasara a rayuwa shine sanda mutum yake maka bayani ka tsaya ka saurare shi. Suka ce sau da yawa ko ciniki, abin da ya sa mutane ba sa samu su kulla ciniki a rayuwarsu malam, shine wanda ya zo yana son abu a gurinka, maimakon shi ka saurare shi ka ji meye matsalar shi, ka mai tunanin gyaran ta, kai sai ka dage kai kake so ka mai talla abin da me kake da shi, kai kuma kana ta mai bayani, shi ko duk ba shi yake buƙata ba, saboda baka ba shi dama me ka saurare shi ba. To amma duk wanda zai maka bayani ka saurare shi, sai ka tace abu mai amfani, sai kuma ka bashi amsar da ta kamata. Wa qaddimil akbar fi tahadduthi, in za a yi magana a gabatar da babba. Za a yi magana, an zo nan gurin ɗalibai, kun zo za ku samu malam ku yi magana, to ku ɗan duba in dai ba wai ɗaya a cikin ku ne ya fi sauran ilimi ko kuma ya fi sauran gogayya da rayuwa ba, to asali abin da ake so shine ku zaɓi wanda ya fi shekaru. Mun gane? Amma akwai wanda ko da an fi shekaru sai ya zamto kun sani duk tsakanin ku cewa ya fi ku karatu, ya fi ku gogayya ta rayuwa, to za ku iya gabatar da shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Zai isa?
Na'am. Mala ya ce wa qaddimil akbar fi tahadduthi, ka gabatar da wanda yafi girma idan za a yi magana. Ina ya kamata mu dakata? To, bari mu ƙarasa sai mu.
Bil khairi fantiqan, malai ce duk in zaka yi magana ka faɗi alheri. Kaga in bakinka zai yi magana? Wani mai hikima ya ce in zaka yi magana, kafin kai magana auna ta a ma'auni uku. Farko ce wannan maganar da zan faɗa gaskiya ce? Idan ƙarya ce kulle bakinka. Shi fa rayuwa bari in faɗa muku, babu fa dalilin ƙarya. Mutum ya zo ya tambaye ka ya ce wane nawa ne a account ɗinka? Ba ka so ka ya san nawa ne a account ɗinka, sai ka mai ƙarya? Me za ka ce mishi? Ba sai ka ba shi amsa ba. Ko kuma ga dawa ka ce ai alhamdulillah komai lafiya kalau. Ko? Yawwa. Mutum ya zo ya ce maka jiya wane ya zo gidanku? Za ka ce akwai da kai magana wane ma ni ka ma tuna mun wani abu, sai ka kawar da maganar. Ko? In kuma ya dage ka ce kyala wannan maganar, mu shiga wata maganar da tafi muhimmanci, ko me yasa kake tambaya? To a rayuwa duk abin da baka so ka faɗa kawai ka kawar da magana, ba sai ka yi ƙarya ba. Mun gane? Da haka to abu na biyu ya ce ka auna ta, shin abin nan da za ka faɗa niyyar ka mai kyau ce akan shi, alheri kake nufi da wanda za ka faɗa? Yanzu da Allah an ka zo kai gulman mutum, alheri kake nufi gare shi? Eh, ba alheri kake nufi ba, saboda so kake ka ɓata shi. Ya ce to abu na uku, in ma alheri kake nufi ka auna wannan maganar da gaske tasirin da za ta haifar alkhairi ne. Saboda akwai maganar da ko da kai ka faɗe ta ne a matsayin gaskiya, ko mata da miji sun yi faɗa, sai bayan mijin ya fita matar ta faɗi wani abu, kai kuma ka je labarin me ta faɗa sai ka je ka faɗa wa mijin, kai ga mai gaskiya ga mai son mijin. Alheri zai haifar? Ba alheri zai haifar. Ko abokanka kuka zauna ka ji wane ya ce ai wanan nan ba shi da kirki, ya mun kaza ya mun kaza, kar ka tafi ka ce wane ai wane ya ce baka da kirki, ka ce amma wane ka tuna alkhairinsa kaza kaza, ai rayuwa dole sai an samu kuskure, kai baka mai kuskure? In ya ce eh kuma haka ne. In ka mai nasiha in ya gyara sai ya ce eh gaskiya wane shi ma fa yana da alkhairinsa, ya taɓa yi min kaza. To wannan ta alherin da ya faɗa sai ka tafi gurin wane ka ce kaga wane ma alheri yake faɗa a kanka, kaji kaji ya ce kaza. Saboda haka wa illa in ba alheri zaka faɗa fasmuti yi shiru. Wa qabla naqli khabarin tathabbati, duk labarin da zaka rawaita ka tabbatar, kakka zama kawai an faɗa daga ina ka ji. Haka zaka ji malam wallahi ya yake da suna, kai dai kana gani muna unguwarmu haka, wannan gidan da muke ciki yanzu kafin mu zauna a gidan nan me ba a faɗa ba akai, ƙwarangwal, gidan yan yankan kai. Wani bawan Allah unguwar kawai fa mutum ne Allah ya mishi rufin asiri sai yake gina gidaje yana ajiye su. Zai gina gida zai ajiye, wataƙil sai nan da shekara 10 ko 20 za a iya samun mai buƙatar gidan, mai buƙatar ya siya sai ya siyan mai gidan a gini. To tunda yana gina gidaje yana kulle su, mu kuma al'adan ba a saba a ga gida an gina an kulle ba. Shi kuma ba lokaci yake da shi da in kun je kun yaɗa a majalisa kuna zagin shi kuna cin mutuncin shi, ba lokaci yake da shi da zai bi je ya bi majalisunku yana faɗa muku wallahi ni kun ga wannan gidajen da nake ginawa ga manufata ga kaza ba. Kawai mutane suka dinga yafa dan mafiya ne, dan yankan kai ne. Ai in an shiga gidan da yake gidan a kulle yake ba shiga ake ba, sai labari ake bayarwa. Akwai ai gidan yana da gidan ƙasa, yana da gidan ƙasa, akwai ƙwarangwal a ciki kaza kaza. Malam tun muna yara haka muke jin labarin na har Allah ya kawo mu wani lokaci da sai ya zamto mu kuma mu sai Allah ya mana rufin asirin da muka zo za mu sai gidan. Muka sai gidan, muka shiga, muka ga gida lafiya kalau, babu komai a cikinsa. Gida ne aka yi shi malam mai kyau, tagogi gidan ko babu wuta za ka zauna, saboda duk inda taga take to akwai wata taga ta can gurin, in iska ta shigo ta nan gurin ta fita ta nan gurin. Gida ne aka yi shi da ɗakuna wadatattu masu faɗi, aka yi abu gidan dai zai ma daɗin zama, haka ake gina shi, kawai fenti ne ba a yi ba, amma an gina gida kuma ginin malam ba inda yake fashewa, gini mai ƙwari bawan Allah ya gina. Da haka mu kawai yanzu abin da muka yi sai fenti muka yi muka zauna. To kaga amma yadda ake ta ba da labari kafin a zauna a gidan nan cewa hada hada suke cewa kowa. To haka aka ta yada labari cewa dan yankan kai ne yana ajiye gidajen nan ne saboda yankan kai. To kaga irin wannan mutane sun sawa kansu gulma, musamman Allah ya wani rufin asiri ba su san ta ina ba. Za ta yi ta halal, za ta yi ta haram, to kai me ya shafe ka? In ta haram ne shi Allah zai wa hisabi, in ta halal ne in mutum ba bayyana barna yi ba, baka mai mummunan zato. Mun gane? Yanzu dan Allah muna tare a nan gurin. Malamin na san inda yau da asuba na san ina kake. Yanzu watakila ban sani ba, ya ma sunan garin nan da muka fara zuwa? Karkarku. Watakila yana da wani guri da ake mai noma a Karkarku, ban sani ba. Ni dai ina ganin shi kullum a Islamiyya lafiya fum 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 fum. Ran nan kawai Sai aka zo aka ce to ya yake da suna, za a haƙa wata rijiya. Aka gama haƙa rijiya, aka yi wa al'umma ta hannun Malam Aminu, aka yi wa al'umma rijiyar da suka amfana. Ana gama rijiyar nan, shi kuma daidai lokacin amfanin gonarsa ya zo, sai da gan shi ya siyo sabuwar gizna. Sai a fara kai an ci kuɗin rijiya, ko ba haka ba ne ba? Eh, saboda haka zaka ga mutane suna da munana zato, kuma shi mutum ba kowa ne zai zo ya buɗe maka waya rayuwarsa take, me yake yi, me yake kaza ba. Saboda haka ka kyautata mutane zato, ka kame bakin ka. Mun gani? Da haka in zaka faɗi alheri, ita nasiha alkhairi ce. Idan akwai nasiha, idan mutum baka sanya yake ba dai, zaka iya mai nasiha, amma ka je ka same shi, ana wallahi muna kyautata ma zato, to amma dai saboda yanayin rayuwa, ita nasiha ba laifi bace ba. Na Allah a harkoki da ake yi a kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala, a riƙe amana, kuma duk abin da ka gani in na haram ne kakka shiga cikinsa. Da wani ya yake da suna abubuwa kuma na halal a riƙe su. Ina ma addu'a Allah ya ƙara ma albarka a harkarka. Wani in ka faɗa mai hakan ma zai ji haushi, amma dai da baka faɗi wani kalma ta sharri ba. To sai a wa qaddiman salata listikhara, kai sallah ta istikhara idan za ka yi abu, duk abin da za ka yi zaɓi a rayuwarka, in koma makaranta kaza ko in koma kaza, ko in fara sana'a kaza ko in fara sana'a kaza. Musamman ku yara, ina ba da shawara, akwai lokacin da kake zuwa makarantar boko, akwai lokacin da kake zuwa islamiyya. To idan aka ce yau babu boko ba islamiyya, misali ran Alhamis da yamma me suke yi?
Ba sa zuwa.
Ba sa zuwa islamiyya, ba sa zuwa boko da yamma ko? To me kuke yi Alhamis da yamma? Eh, bal ko? Eh, to ka je ka koyi sana'a in dai ba karatu kake a lokacin ban karatu kake kana amfani da lokacinka. Amma ka je, ita rayuwa baka san ina za ta je ba. Ka nemi me sana'ar mahaifinka ko kuma me sana'ar wanda ta fi maka sauƙi. Wata ran za ka iya gani ta mahaifin naka kai bata dace da kai ba, to sai ka nemi wadda ta fi maka sauƙi ka koya. Saboda sau da yawa yaro kana ɗan shekara 10 baka fara koyan sana'a ba, ka kai har ka kai 20 baka koyi sana'a ba. Sai ka dawo lokacin da ya kamata a ce kana taimakon mahaifanka, har yanzu ne, har yanzu a gurin su kake karɓa. Mun gane? To yanzu babu nauyi a kanka. Sana'a yanzu ba wai za ka yi ta ne don ka samu kuɗi ba, ko? Tunda za ka wanda yake jiran wani abu a gurinka? Babu. Amma za ka koyi sana'a ne saboda me? Gaba. Mun gane? Yanzu duk sana'ar da ka fara koya yanzu zuwa nan da shekara 10, dan Allah ka iya ko baka iya ba? Ka iya. Kaga hankali kwance. Ko me ake cewa, ana cewa Allah rayuwar nan ta yi zafi ta ko ina, kai kuma kana masha Allah ku kawo wannan. In aka kawo harka ka samu, sai ka kalli wanda suke shan zafin rayuwar ka dan san musu suma. Sai a wa qaddima salatul istikhara, da abin da zaka yi kai salatul istikhara. Salatul istikhara ita ce, ya Allah ban san daidai ba, ka zaba min daidai. Shi istikhara ai zabi ne, Allah zaban mun. Mun gane? Idza hamamta thumma istishara, idan zaka yi abu kai istikhara sannan kai istishara. In zaka yi abu ka nemi shawara. In zaka yi abu ka nemi shawara. Ba neman shawara ka je ka shiga insimi, ba neman shawara ka je ka shiga menene a wannan. Wani ya zo ya maka da harkar canji ya ce maka ai gashi nan ga abin da ake samu, kai kuma ba shawara ka je ka danna kai, sai ta rufta da kai, sai ka ji mutum ya wannan. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka nemi shawara. Ka nemi shawara. In ka tashi neman shawara, mutum mai sifa biyu kawai kake nema. Ba kawai zuwa kake a gari yadda ake kawai hide my ID ka saki abu a Facebook wai a ɓoye sunanka a neman ma shawara ba. Baka san waye mai kyau da mara kyau ba. A'a, ka nemi mutumin da yake da sifa biyu, ya san abin da zaka nemi shawarar shi akai, sannan kuma yana tsoron Allah, zai faɗa maka abin da zai amfane ka. Kun ga yara, kun san ina muke kashe kanmu? Shine yara ƴan uwanmu ne, abokan shawararmu. Wai kai wai ga iyayenka ba za ka iya shawara da su ba, ga yayyanka ba za ka iya shawara da su ba, ga malamanka ba za ka iya shawara da su ba. Wani za ka yi shawara wai sa'anka wanda shi ma dai wayewar taka irin tashi ce, shi za ka ce in ya ce maka hayya a yi kawai, ko sai ka danna kai. To babu wannan. Wani yana ganin iyayensa ba su waye ba, ba haka ba ne ba. Suna da wayewa irin tasu da ta zamaninsu. Kai ma akwai wasu abubuwan da watakila ka sani a yanzu wanda ba su san su ba, amma nan kuma ba zai kore fifikonsa a kanka ba. Mun gane? Na'am. Wa atbi al khata bi i'tidari, in dai kai wa mutum kuskure ka bashi haƙuri. Kalmar haƙuri tana mana nauyi, kuma ita tafi komai sauƙi. Dan Allah ku yi haƙuri, da abin da ne muku ku yafe. Me fi wannan sauƙi? Amma kaga Wai mutum ya ce yi haƙuri, wai shine ba za mu iya ba. Sai ka ji girman kai, mutum ya ji kamar kanshi zai fashe in zai ce ya haƙuri. Wani gwanda a zubar da jini akan ya ce ya haƙuri. Kuma wani ko taurin kan na ƙarya ne. Duk wannan ya haƙurin da yake cewa ba zai yi ba, wallahi da za a kama shi a samu wasu fadawa a ba su kebur a ce ku ɗan shiga nan ku bai nasiha, sai dai ka je yana ta ba da haƙuri, nasiha ta ratsa shi ta ko'ina, ko ba ka bane? Ka shi taurin kan da ƙarya ne. A ce ka ga girman Allah, ba zai ga girman Allah ba, amma aka shiga za a mai nasiha da lasifika kebur sai kaga ta ratsa shi ta ko'ina. To kaga bai dace ba haka. To saboda haka in kai kuskure kawai ka bada haƙuri, ba girman kai. Ƙanin ka kai wa kuskure ba shi haƙuri, wala ba girman kai a ciki. Wannan yaron ne baka sani ba kamar abu, ya haƙuri. Kai in ma kaga alamun kamar za ka iya samun shi a gefe inda ba kowa, wane wannan abin ni fa na yi maka kuskure, dan Allah ka yi haƙuri. Eh, ba ka yafe har ranka, in bai yafe ba, in akwai wani abu, in wani abu ne ka fasa mai ka biya shi. Ko babu dole a rayuwa. Kakkai ba da haƙurin ƙarfi da yaji, ka riƙe bulala kana to kai yaron nan kai ɗazu fa abin da aka yi ma fa kuskure ne, ya haƙuri fa. Kuma da bulala a hannunka, ka bai sai ce me ba zai haƙura ba ko? To amma ka ku ce mu ma malamai abu da muku haka a makaranta. A'a, mu akwai lokacin da tsakani ga Allah kai ne yanzu yaro ne ba za ka fahimci adalci aka yi maka ba. Mun gane? Yanzu akwai yaron da in ka ce mishi yayi karatu ya ƙi, ka ce mishi yayi biyayya ya ƙi, ka ɗan yi mishi wani abu da za ka gyara rayuwarsa, to ba zai fahimce ka ba. To kaga za ka ba shi haƙuri, to amma dai ba lalle yanzu ya gane abun ba sai nan gaba. Amma dai umuman duk wanda kai kuskure ka ba shi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam buɗe jikinsa yayi, saboda ya zo wucewa a filin yaƙi da sanda yana saita mutane sahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan bugi wani daga cikin sojojin, irin ya turo ciki waje haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buge shi, koma irin ka miƙe sahu yayi daidai. To sai yake cewa ya Rasulullah, ka na fa ji zafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi haƙuri. Sai ya ce ban haƙura ba. La haula wala quwwata illa billah. Kai in muna gurin sai mu ce bari mu cinye shi ɗanyi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin cewa ai ni na mai abu, da haka kan wani lafiya. Ya ce to me kake so? Ya ce ni zan rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to rama. Ya ce to ai kai da kai ni jikina a buɗe yake sanda ka cake ni da abin, kai kuma ka lulluɓe jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe jikin shi ya ce rama. Sai ya runguma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a filin yaƙi muke, ban san me zai faru da mu ba, ina so in ma wani abu ya same ni ya zamto jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen abin da na taɓa. To saboda haka idan mun lura za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na shugaban kowa da kowa a filin yaƙi, yawan aka baka wani ɗan kwamandan 'yan scout ma ko 'yan agaji sai kaga kana jin kai baka isa ka ba wani haƙuri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwamanda za a shiga yaƙi, amma yana ganin cewa in dai yayi wa wani kuskure sai ya ba wancan dama ya rama. To saboda haka in dai kayi kuskure kawai ka ba da haƙuri. Wa atbi dhanba bil istighfar, in kuma kai wa Allah laifi ka nemi gafara. Dama kullun cikin yi wa Allah laifi muke, to ka zama mai yawan neman gafara. Wani ya ce wallahi idan har ba zan iya kamo waliyan Allah masu bauta Allah a yawan bauta Allah ba, to kuma ba zan yadda masu laifi su fi ni yawan istighfari ba. Idan masu ibada ban iya kamo ibadarsu ba, to kuma ba zan bari masu laifi su fi ni yawan istighfari ba. To ka zamto mai yawaita istighfari. Afshi salama, ka yaɗa sallama. Sahibil akhyara, ka yi abota da mutanen kirki. Kakka yadda ka zama abokin mutanen banza. Mun fahimta? Ka zama aboki da mutanen kirki. Dan wallahi bari in faɗa maka wani abu. Ba wata nagarta da zaka kai a duniya wadda zaka yi abota da wani ba zai maka tasiri ba, babu ita. Ka ɗauko ruwan da ya fi kowanne fari a duniya, ka ɗauko kalar ja ka saka mishi, ya zai yi ja. To in kai ne farin ruwa saboda nagarta, kai ne imanin Sayyidina Abubakar, kakka yadda kai abota da mutanen banza, saboda sai sun ma tasiri. Wasu kuma suna ɗauka hikima ce, kamar da abokin banza mutuminka, sai ka ɗan rage kirki, shi kuma sai ya rage tsiya, sai ka ce ai ka yi tasiri a kansa. Mun gane? Kamar yanzu ne muna da ruwa mai kyau a nan gurin, sai kuma ga fitsari kalar shi, Sai a zo a cakuɗa su, sai a ga yanzu shi dai bai kai ƙazantar fitsari ba, bai kuma kai tsaftar ruwa ba, sai a ce ya an samu ci gaba. Wane ci gaba aka samu? Duk mafi yawanci masu zama abota da mutanen banza da sunan gyara haka suke yi. Su za su narke su biye musu, su kuma sai su ɗan rage wani abu, sai a ce wai an samu ci gaba. Ba wani ci gaba da aka samu. Mutumin banza tsakaninka da shi nasiha, kana gama nasiha ka wuce, babu wani batun abota da kai da shi har sai ran da ya gyara ya zama mutumin kirki. Mun gani? Tsakaninka da shi nasiha, in ka je gurinsa wani lokaci ne na kamai nasiha, kana gamawa ka tashi ka tafi. Mun fahimta? La tu'zi insanan, kakka cutar da wani a rayuwarka, kakka cutar da wani. Yanzu muna zaune a gurin nan, Allah ne kaɗai ya san sau nawa na cutar da ku ko sau nawa wani ya cutar da wani a cikin mu. To saboda haka iya ƙoƙarin ka dai ka yi ƙoƙari da gangan kakka yi. In kuma kai da kuskure ka lura, ka nemi afuwan mutum. Baka sani ba ka juya ka buge wannan, ba shi haƙuri. Mun gani? Yanzu in kana zamanta, ya ce a kussul jara, musamman makwabci. Makwabci kana zaune da shi, wallahi Allah ne kaɗai ya san sau nawa kake cutar da shi. Ka kunna inji ya dame shi. Ka zo ranar yana ciwon kai kana daka. Ko a gidanku ana daka barkono, su kuma gidan yana ciwon kai. Saboda haka in dai kana zaune da makwabci, ka sa wani a bayan ranka cewa kawai ma ko baka cutar da shi, kawai kana cutar da shi. Saboda kai ne baka san ta ina ba. To abin da ake so shine kai iya ƙoƙarin ka, kana sana ka cutar da shi. Sannan kuma ka mai wata kyautatawa da za ta lulluɓe abin da kai mai baka sani. Mun gani? Yanzu an zo nan za a waldace nan gurin. Da Allah ba za mu damu makwabta ba? Za mu dame su. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To abu nawa kake yi? Kun zo ranar za ku yi wani aikin wani abinci da tafarnuwa a ciki, su kuma ba sa son warin tafarnuwa. Mun gane? Ko za ku yi aikin aure, su kuma ba sa son warin waken. Kaga sau da yawa za ka iya cutar da ɗan uwanka ta inda me baka sani ba. To kai dai da gangan kakka cutar da ɗan uwanka. Kuna zaune a ɗaki ɗaya, lokacin bacci yayi ka kama surutu. Akwai wanda sauti kaɗan in ya ji wallahi ba zai iya bacci ba. Ko ya maka kara yayi shiru, ka cutar da shi. An ce a kashe kwai, kai kuma ka je ka kunna, ka dalle shi da haske. Ko ka tashi da daddare ka taka shi, ba za ka dinga duba ina za ka taka ba. Ka yi kaza ka to kakka cutar da kowa, kuma kakka cutar da makwabcinka. Wara'i adaba buyutan nasi, adaba buyutin nasi, ka kula da ladubban gidajen mutane. Kakka je ka shiga gidajen mutane, ana zuwa aka zauna, mutum ya gayyato ka gidansa, kana zama abin da ka fara ƙura ido a gidan nan, ka fara lissafin waccan fankar kaza ce, wannan firjin kaza ne, wannan kujerar, amma ita ba wannan mai kamar ta Dubai ɗin ce, amma ba ta Dubai ɗin ba ce ba, haɗin nan sandamu ce. Ka fara mai wannan lissafin, ka kyauta? Eh, baka kyauta ba. Ka zo ya ajiye ka a wani guri, ka fara mai leƙe-leƙe a gidansa. To kaga duk wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka ka kula da ladubban gidan mutane. Haka nan mutum ya ajiye ka a inda ba ta nan mata suke yawo ba a gidansa, kai kuma ka je ka canza gurin zama, ka zauna ta inda mata suke wucewa, kaga ka cutar da shi, ko ba haka ba ne ba? To duk akwai abubuwa da yawa. In mutum ya zo aka ce ladabin gida, ko cewa bismillah nan gurin, to kaka ce a'a nan gurin. Mun gane? Ka zauna inda ya ajiye ka, saboda shi ya fi sanin yanayin gidansa da yanayin inda ya kamata a zauna a gidan shi. Ka gaddi tsarfin, kai ƙasa da idanka. In dai kana gidan wani, kar ka tsaya ka fara leƙe-leƙe. Mun gane? Wata ta fito ka tsira mata ido, ba aikinka ba ne. Mun gane? Sannan wakalisti inasi, kar ka faɗo wa mutum gida. Ban ban ban, ka buga ƙofa ka shiga mai gida. A'a, ka tsaya daga waje har sai ya nutsu ya baka dama ka shigo, sannan sai ka shigo. Saboda mutum in ka faɗo mishi ko ya ji zai yi kamar yaƙi ka zo ya ƙashe. Mun fahimta? Wa akrimi daifa, in kai bako ka mutunta bakonka. In kai bako ka mutunta bakonka, tun daga kyakkyawan mu'amala zuwa kaga a musulunci ko baka san mutum ba, baka san mutum ba ya sauka a gurinka, dole ne sai ka ciyar da shi na kwana 3. Na kwana nawa? Kwana 3. Ba fa ka san shi ba kenan. Rana ta farko in dai kana da iko ana so ka mai special, ma'ana ba normal abincin da ake ci kullum kullum ba. Daga nan rana ta biyu da ta uku wannan ya ci abincin da ake ci me a gida. Daga nan kuma shi kuma a musulunci ba a so baƙo ne ya haura waɗannan kwanakin bai nema wa kanshi shi ma mafita ba, saboda shi kuma a rayuwar baka san nauyin mutum ba, ka zo ka kassara mutum. Dan abin da ya dan ajiye a rumbu zai yi shekara da shi, kai kuma ka zo kun daren mai har sai da kuka karar da shi. To shi yasa Larabawa idan Za ku ji yanzu wani lokacin in malamai suna magana sai su ce ai wannan abin kawai zan yi mururul kiram, zan dan bi ta kan abin in wuce. To a Larabci sai a ce mururul kiram, wucewan manyan mutane. To me yasa ake cewa mururul kiram? Saboda wai su a al'adar Larabawa manyan mutane in suka zo guri ba sa daɗewa, suna zuwa aka ɗan gaisa, aka yi mutunci, aka yi kyakkyawan mu'amala, sun ƙara gaba. To haka ko ziyara ka je, ko ka gaisa da mutum, ko ka yi mutunci, ko ka yi kaza, kama hanya, baka san uzurinsa ba. Amma fi sabilillahi mutum yana noma, ka zo ka kawo mai ziyara, assalamu alaikum, kana lafiya, ai zauna ka ji ya dan a'a, ai sai da ka ɗebo mishi hirar gaba ɗaya duniya, ranar ka sa ya makara, bai je ya bawa shukar ruwa ba, in aiki yake ma sai da ka jawo aka bashi kweri, ko ba haka ba ne ba? To ba a san haka. Duk da aka gaisa, ita mu'amala ana so kai ta zama kaɗan mai kyau. Mun fahimta? Hirarka da mutane kar ta yi tsawo, ta zama gajeriya amma ta zama mai amfani, wadda ko bayan shekara 2 mutum zai dinga tuna cewa abin da aka tattauna alkhairi ne. Mun fahimta? Ka girmama bako ko mubtasima, ka zamto mai murmushi, kada kullum ka haɗe rai. Ba a yi maka laifin komai ba, amma mai ta haɗe wa mutane rai. Allah ya yafe mana kuma ya sa mu gyara. Da haka duk inda ka ga mutum ka saki fuska, ka zamto mai murmushi. Kar ka zamto mai dariya kamar shashasha, amma ka zamto mai murmushi. Shi murmushi alama ce, wato murmushi kawai yana fa sanya farin ciki. Yanzu akwai wanda wallahi kawai fitowa yi ranar aka yi murmushi, shikenan ranar ku hankalinsa a kwance, ko ba shi da ko kwandala ya haɗu da kowa. Yanzu dan Allah mutum ya shigo nan gurin, ai in kun lura ko wata ran talaka wallahi ba talaucin ne ya fi mai ciwo ba, haɗe mai rai da ake ba gaira ba dalili, ko ba haka ba ne ba? Duk inda ya je kamar yayi wa wani laifi, shi ba cewa ya fi a bashi ba, amma yana shigowa sai ga gum gum gum, sai ji in duniya ta haɗu. Amma Allah duk inda ya zo, ah, maraba, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuna lafiya, alhamdulillah, ya ga an mutunta shi, an kawo ruwa ya sha, zai je guri an nuna mishi hanya, dan Allah zai ji ma abin yana mai zafi? Ba zai ji ba. To ka zamto mai murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tabassumuka fi waje akhika sadaqa, in ya tabbata na manta wannan. To almuhim dai, amma dai akwai irin su wal kalimatu tayyiba sadaqa, ko? To haka murmushinka a fuskar dan uwanka ma sadaka ne. Unsur akhaka, ka taimaki dan uwanka. Ka taimaki dan uwanka in ya zo, in kaga za a cuci dan uwanka ka taimake shi, in kaga dan uwanka zai yi cuta ka taimake shi, amma wani irin taimako? Ka hana shi. Mun gani? In dan uwanka zai yi cuta ka taimake shi, in za a cuce shi ka taimake shi. Mun fahimta? Amma kowanne taimako ne zaka mai wanda zai amfane shi a lahira da duniyarsa. Athiran nal muslima, kullum ka ji ka fi son musulmi. Ko ciki ɗaya kuka fito da mutum ya watsar da musulunci, ka watsar da shi. Kuma ko mutum in yamuri ne musulmi, to dan uwanmu ne. Mun fahimta? Yawwa. Amma yanzu kaga abun bakin ciki, wai a zo a ce maka, "Oh, wai gaba tsakanin Hausa da Fulani." Ni to ban san wai da in abin ne muni ina ake so mutane su shiga. Lafiya kalau, ina gajiya. Za ka je ka kashe kanin babarka ne? Eh? To mafi yawa idan babanka, tunda kabilar baba mutum yake bi ko, in babanka Bahaushe ne sai ka tadda babarka me? Ba Fulatana. In babanka ba Fulatani sai ka babarka Bahaushiya. Na kan kana jin haushin ɗayan kabila sai ka fara da kanin babarka. Wannan wani irin lissafi ne. To saboda haka duk musulmi dan uwanka ne musulmi. Mun gane? Idan wato ku gane wani abu, in musulmi zaka tsani saban da yake yi, kakka haɗa abin da kabilar shi. Ka tsani shi saban da yake yi. Idan na tsani ɗan ta'adda, to ɗan ta'addan Bahaushe da ɗan ta'addan Fulani da ɗan ta'addan Kanuri da ɗan ta'addan Inyamuri da ɗan ta'addan Bayarabe, dukansu na tsana. In na tsani mutum mai sakaci da addini, to Bayarabe ne, Bahaushe ne, ba kawai mai sakaci da addini shi na tsana. Mai riko da addini, Bayarabe ne, Bafillace ne. In kuwa har zan ga Bayarabe yana ƙabilanci, yana son Yarabawa, in ji haushinsa, to ya kamata idan na ga Bahaushe shi ma yana ƙabilanci, yana son Hausawa, me in ji haushinsa, saboda sabo suka yi duka. Ni a guri na ma'auni shine musulunci. Mun fahimta? Da haka kullum ka fifita musulmi. An kulli ma ya su ukun afifa, duk abu mummuna ka kame kanka. Za ta yi ranka yana so. Shi in aka ce iffa shine abu ranka yana so ka hakura da shi, musamman abu biyu: kuɗi da mata. Duk yadda ranka yake son su, ka danne, ka zamto mai kamewa. Babu abin da yake lalata rayuwar matasa irin su mai da rayuwarsu kai mafi karanci, amma bashi mutum bai kai ga manyan manyan sabo da suka fi muni ba, amma dai Wannan wata lazuzu bi kalami haɗin nan sai kashe shekara 10 a rayuwarsa, daga waya da waccan sai waya da waccan. Haka ne ko ba haka bane? In ka tara lokacin da yawan nan, sai kaga inda sana'a yake yi da yanzu me, inda karatu yake da yanzu me, ka gani? To saboda haka a rayuwarka kana matashi, to ka kiyaye abin da ya shafi mata. Idan kuma ka zama babban mutum, mafi yawa ta inda jaraba kuma take zuwa, mutum nauyi yayi yawa, sai zamto duk wata dukiya da ta zo me, sai ka fara jin cewa kana da bukatu, bari kai bukatunka, kuma ka san ba taka bace ba. An baka dukiyar marayu, sai ka ce kai ma maraya ne, kuma ka san la yutuma ba da ihtilaf ko. To saboda haka mutum ya kame kansa. Duk yadda kake son abu ba naka ba, ba naka bane ba. Mun gani? Kuma wallahi mutum baya jin daɗin halal sai ya guji haram. Baya jin daɗin halal sai ya guji haram. Ba wanda yake jin daɗin aurensa a duniya irin wanda ba ruwan shi da kowa sai matarsa. Shi zai fi kowa jin daɗin aure. Babu wanda kuma yake cin dukiyarsa hankalinsa kwance yake jin daɗinta irin wanda ba ruwan shi da haƙƙin wani. In dai abu ba nashi, wallahi in zaka zo ka cika ɗakin nan da daloli, ba nashi bane, ba nashi bane. Da dalolin da zaka aje anan da yayi a gurinsa duk abu ɗaya ne. Mun gane? To haka ya kamata mu kasance. Kun afifa, ka zamto mai kamewa daga duk abin da yake mummuna ne. Hafiz ala sihhati, kuma ka kula da lafiyarka. Ka kula da lafiyarka, kar ka je ka dinga abubuwan da za su cutar da lafiyarka. Kai ne duk wani zaki da zai lalata ma haƙori ka ci. Kai ne duk wani abu da yake murɗa wa mutum ciki ka ɗura. Kai ne da yake da suna duk abin ƙa'idodin kula da lafiya. An ce a buɗe, misali in an ce a buɗe taga ka rufe, in an ce a yi kaza ka saba. Mun gane? In an ce a adana abinci a yanayi kaza ka saba. To kar ka zama haka. Zamto mai kula da lafiyarka, kun nazifa, ka zamto mai tsafta. Mun gane? Kar ka zamto kana musulmi amma kuma abin kyankyami a gurin mutane. Hafiz alal azkari, ka zamto mai yawaita azkar. Zikiri akwai na safiya, akwai na yamma, akwai na bacci, akwai na tashi daga bacci, akwai na cin abinci, akwai na gama cin abinci, akwai na sa kaya, akwai na cire kaya, akwai na shiga ban ɗaki, akwai fitowa daga ban ɗaki, akwai shiga gida, akwai fitowa daga gida, akwai zikirin sallah, akwai zikirin bayan sallah, akwai zikirin bayan kiran sallah. Ka kula da azkar kullum, ka zama cikin ambatan Allah. Shi shine alamar baka manta Allah ba. Kowane wato da zai yiwu ya zama baka wani sakan da baka ambaci Allah ba, da alkhairi ne. To amma koya in ka dan manta, kana tunawa ka ambaci Allah. Mun gane? Saboda yanzu fa, yanzu ka tsaya kana tunanin duniya, sanda ka tafi tunanin duniya nan kafin minti 10, duwa yake baka numfashi? To kana tunawa sai ka dawo kuma ka ce alhamdulillah. To shine kake ambatan Allah. Mun gane? Amma ya zama mutum wasu za su iya zama su yi hira su gama su tashi ba su ambaci Allah ba, saboda babu Allah a ajandar su. Kaga wannan asara kenan. Wanda ya ci mushen jaki da wanda ya zauna inda aka gama ba a yaba wa Allah ba. To saboda haka wa fil masa'i hafiz al azkari, ka zamto mai kula da azkar fi sabahi da safiya, wa fil masa'i da yamma, tahza bil falahi, da ka samu rabauta. Idza atasta, in kai atishawa, fahmadan Allah, ka ce alhamdulillah. Mun gani? Ita atishawa, wato inda Allah ya so yadda ka yi atishawan nan sai ranka ya fita tare da ita, shikenan ka mutu. Amma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo maka da ranka, kaga sai ka ce me? Alhamdulillah. Mun gani? Wanda aka duk sanda ka ce wannan alhamdulillah. Wa shammi tamman hamidal ila, duk wanda kuma yace alhamdulillah ka ce yarhamukallah. Duk wanda ya ce alhamdulillah ka ce mishi me? Yarhamukallah. Alal yamini Tehran nan bakira, ka ji ladin babbaci a musulunci, wai har bacci ma sai an koya ma ladabinsa. Alal yamini, in zaka kwanta bacci ka kwanta a kuibin dama. A zamanin Ibn al-Qayyim wasu likitoci suka ce ai ta hagu ya kamata a kwanta. Ka sa akwai likitoci marasa kunya mana, ana magana addini suna tsomo mana baki. Sai ce wai a kwanta ta hagu saboda zuciya tana ɓangaren hagu, to shine za ta zama ta kwanta ta samu guri ta bararraje sosai. Shine sai Ibn al-Qayyim ya ce ai ya ko da kuka zata cewa mu bacci muke dan mu bararraje, mu bacci muke yi dan mu tashi mu ambaci Allah mu sallah. Saboda haka mu za mu kwanta ne a wani ɓangare, ɓangaren dama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. Dan haka alal yamin zahiran, kuma kai bacci wannan mustahabi ne in za ka yi bacci ka kwanta a dama, mustahabi ne in za ka yi bacci ka yi alwala. Mun gani? Ka yi alwala ka kwanta. Musamman malam yanzu rayuwar nan mu dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala, amma masharranta suna da yawa. To masharrantan nan baka buƙatar wani sai ka zo kana ta wani surutun, to duk me yi mana kaza ko ka tafi gurin boka, Allah ya kiyaye ka lalata addinin ka. Kawai in za ka yi bacci alwala, Ka ƙara samun wani tsari daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Nan ba kira, kai bacci da wuri. Kai bacci me? Kaga rashin bacci da wuri asarar rayuwa ne. Duk wanda ya lalata darensa ya lalata safiyarsa, duk wanda ya lalata safiyarsa ya lalata ranarsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin isha ya dan shiga gida ya ji lafiyar iyalinsa sai ya kwanta. Ya kwanta bacci. Shi yanzu dan Allah in tambaye ku, mafi yawa mutanen zamanin yanzu ƙarfe nawa suke kwanciya? Sun kwanta ko sun shiga gida? Good. Mutum ya kwanta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, asuba ƙarfe awa 4. Ba kowa ne zai iya tashi in yayi baccin awa 4 ba, ko ba haka ba ne ba? To amma mutum idan ya kwanta ƙarfe 9:30, muƙaddara ma yana da wani uzuri ya kwanta 10, 11, 12, 1, 2. Ka gan baccin awa 4 yake buƙata fa har fa ya gama bacci. Ka sai tashi ya fara sallah, ko ba haka ba ne? Ko ya tashi ya fara karatu. Idan baccin awa 5 yake buƙata zuwa 3, in baccin awa 6 yake buƙata zuwa nawa? 4. Kai kaddara ma sai yayi baccin awa 7, kamar yadda suke cewa in ya kwanta 10, ƙarfe 5 yayi baccin awa nawa? Awa 7. Da safe zai tashi da nishaɗinsa, ya sallah asuba kuma ya fara uzurrukan shi. Daga bayan asuban nan zuwa kafin ƙarfe 10 sai ya abin da wani zai kwana 3 bai yi ba. Ko ba haka ba ne ba? To idan ka fara uzuri da sassafe kafin rana ta yi zafi, jiki ya fara kasala, tuni haka ka cinye. In kuma ka tashi ka ce za ka tashi sassafe bayan baka yi bacci ba, za ka iya yin wani abu? Ba za ka iya ba. Da haka ku kwanta da wuri. Kun ji? Wa kulli azkaril manami zakira, kuma ka tuna da zikirin bacci, kada ka zo kwanciya bacci kawai ka kwanta kamar mushen arne. Mun gane? Mimma yali kulbil yamini sammi. In za ka ci abinci, ci abin da yake kusa da kai, ma'ana wanda yake gaban ka, kar ka tafi yawo. Ka gane? Nan ba a son ziyara. Aka aje plate, to ka tsaya inda kake, kar ka tafi ziyara gurin wani. Kul bil yamini, kuma ka ci da hannun dama, sammi kuma ka kira sunan Allah, ka ce bismillah fi awwalin, a farkon abinci. Sun mahmadan fil khatmi, sannan kuma in ka gama ka ce me? Alhamdulillah. Ahmaduhu jalla musalliyan ala, ina yaba masa Allah shine mai girma, kuma ina yin roƙon salatin sa ala nabiyina, ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi, ya Allah, nazmi, wannan ita ce waƙar da na ɗan tsara, faqbala, ka karɓi wannan aikin nawa, domin ma karatun da muka yi Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana ya amfanar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.